Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala as'adin nabiyyin wa ashrafil mursalin nabiyina Muhammad ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To a daidai wannan lokaci, kamar yadda muka sani, malamina, abun alfaharina, Malam Abubakar Muhammad al-Mukhtar, wanda sananne ne a wajenku, kuma dukkan abin da ya kamata na faɗa wanda zan iya ambata ku a matsayinku na mata na falalarsa. Haka Allah Maɗaukakin Sarki ya yi ƙarasowarsa, kuma tun da lokaci ya riga ya tafi, za mu ba da malam kai tsaye ya ci gaba da karatu gwargwadon yadda Allah ta'ala ya ba shi iko. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya dafa mashi, ya ba shi ikon isar da saƙon da yake tafe da shi, ya kuma taimake shi. Sannan ku gaskiya, ina son idan yaronki yana kuka, ki waje da shi. Idan ba za ki iya hana yaronki fitina ba, ki waje da shi. Sannan masu surutu, kar a yi mana surutu idan malam ya fara karatu. Ku yi mini wannan alfarmar. Idan kuma ba haka ba, zan sa a ɗauki sunaye daga baya masu matakin da za mu ɗauka.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa yar nasiha takaitacciya a gare ku ku mata. Muna fatan Ubangiji subhanahu wataala ya amfanar da mu da abin da za mu ji. Kasancewa mun yi latti ba mu fara da wuri ba, duk da na san cewa nasiha kafin na zo, so kuma na ga har an fara turo tambayoyi, insha Allah zan takaita nasihan nawa ga wasu 'yan kalmomi sai in amsa muku tambayoyinku. Muna fatan Ubangiji ta'ala ya ƙara fahimtar da mu addini. Abin da zai magana a kansa a taƙaice shine kula da kai, ma'ana ki kula da kanki ta ɓangaren jikinki da ruhinki wanda ta wuce irin ta maza. To ya kamata mace abin da ya shafi ɓangaren kula da jikinta ta taƙaita cin abinci, wato ta yi shi daidai wa daida gwargwadon yadda ba za ta wuce gona da iri ba, wanda wuce gona da iri wajen cin abinci yana haifar da wato ainihin cututtuka da yawa. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce kulu washrabu wala tusrifu wa kulu washrabu wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Ku ci ku sha, kada ku yi barna, Allah ta'ala baya son masu barna. Menene barna a abinci da abun sha? Shine mutum ya ci sama da gwargwadon abun da yake buƙata, sama da abun da jikinsa yake buƙata. Saboda haka ci sama da ƙoshi musulunci bai yadda da shi ba, kuma barna ne kuma haramun ne. Idan mutum ya ƙoshi to ya dakatar, kuma ya saita wato ainihin cin abincinsa. Kuma galibi ku mata ba ku cika saita cin abinci ba. Shi yasa wani yake cewa usikumu a yafi shari kaman ka cika cikinka, ka ɗan ci daidai gurgudu ba tare da ka take cikinka ba. Sai ce to ya ishi mutum abincinsa ya zama ‘yan lomomi yake ci, luqaimat, ya zama ‘yan lomomi ne wanda za su tsayar masa da tsotsonsa, ya ci daidai gurgudu, kada wato ya yi ci da yawa. Kuma idan ya zama dole sai ya ci da yawa ɗin, manzala sa suma ya ce ya kasa cikinsa kashi uku, kashi ɗaya abinci, ɗaya abun sha, ɗaya kuma numfashi. Amma ba yadda ka take cikinka ta yadda numfashi ma za ka dinga yi da ƙyar da ƙyar ba, kuma wannan zai iya cutar da kai. An ce an tambayi Sheikh Usman bin Fodio, idan mutum ya manta bai yi bismillah ba a loma ta farko, sai ce ya zai yi? Sai ce yi a loma ta biyu.
Yace to idan a loma ta biyu bai samu yayi bismillah ba ya zai? Yace yayi a ta uku. Sai aka ce to idan a ta ukun kuma ya manta bai yi ba ya zai yi? Yace to har loma nawa zai yi? Kaga luqaimat kenan, yayi loma uku masu kyau, ya kamata a ce ya ishe shi kenan a inda shi Sheikh Usman bin Fodio yake gani. To amma cikin wani ba irin na wani ba ne, in za a ƙara sai a ƙara daidai gwargwado. Wannan yana daga cikin kula da wato ainihin jikin ɗan adam. Kuma wani yana cewa fa'arun thumma arun thumma arun shiqa'ul mar'i min ajali da'ami. Aibi ne sannan aibi ne, wato mutum ya dinga take cikinsa da abinci. Kuma ya ce wahalan ɗan adam tana cikin take ciki da wato ainihin abinci. Saboda haka take cikin mutum da abinci yana nuna wato bai damu da gyara jikinsa ba. Kuma bin ladduba irin na cin abinci zai takaita maka wannan. Manzala sama ya kowa Amr bin Salama yana cin abinci da shi, sai ga hannunsa yana ta yawo a kwanon abinci. Sai ce masa ya gulamu sammillaha wa kul bi yaminika wa kul mimma yalika. Ya kai wannan yaron, ka ambaci Allah idan zaka ci abinci, kai bismillah, sannan ka ci da hannun damanka, sannan kuma ka ci gabanka. Wayannan ladduban za su saka ka takaita abinci. Idan kai bismillah, idan kika yi bismillah lokacin da kike cin abinci, to ke kaɗai za ki ci abincin ba tare da shaiɗan ba. Amma idan baki yi bismillah ba, to tare da shaiɗan kike ci, sai ki ta ci bara ki ƙoshi ba, ki ta ci bara ki ƙoshi ba. Saboda shaiɗan duk inda aka ambaci sunan Allah to shaiɗan yana gudu ya bar wajen. In kin zo ci kika ce bismillahi, to shaiɗan zai kauce, ke kaɗai za ki ci abinci. Amma in baki ci ba, kina ci tare da shaiɗan ne, saboda haka zai ki ci, za ki ɗura abinci da yawa kafin ki ƙoshi. Sannan kuma ki ci da hannun dama, saboda shaiɗan yana ci da hannun hagu ne. Ci da hannun hagu ci ne irin na shaiɗan. To wannan ma zai sa ki wuce gona da iri, kuma abincin bai zai albarka ba. Kina ci da hannun dama, abincin sai ya zama mai albarka. Sannan ki ci gabanki. Duk wanda yake cin abinci hannunsa ya tafi dama, hagu, can gaba, baya, to ai mai zari ne, yana da zari, musamman abincin idan iri ɗaya ne. To sai manzo sama ya ce masa ya ci gabansa, kaga iya gabanka zaka ci, wancan ma ya ci iya gabansa, wancan haka, to ba za ka yi zari ba. Idan ma kai kaɗai kake cin abincin, ka ci iya, kana cin iya gabanka, iya gabanka, duk inda ka ƙoshi sai ka tsaya, kaga wancan abincin ya zama mai tsafta, wani ma idan ya zo zai ci. Amma ka conki can, kin conki can, kin haɗa da can, to kin dagula abincin, ƙarshen ta sai ki cinye shi, saboda in kin bari ma to wa zai ci sauran. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi yana cin abinci da yatsu guda uku, yatsunsa guda uku haka. Wannan duk don ya takaita cin abincin ne. Yatsan tsakiya da yatsan nuni da babban yatsa, haka yake gutsuro abincin a haka yake ci, domin kada ya take cikinsa. Sannan kuma idan ya zo zai ci abinci yana tsugunawa akan ƙafafuwansa ta baya, ta yadda cikinsa zai zama yana ƙasa, ya matse cikin, cikinsa ya sunkuyar da bayansa, ya tsuguna akan ƙafafuwansa, ya naɗe su, ya tsuguna a kansu, suna ta baya, ya tsuguna a kansu. Wannan shi zai taƙaita cin abinci, saboda idan ka zauna ka miƙe ƙafanka ko kika naɗe ƙafanki a ta gaba, to kin buɗe cikinki ne sosai, za ki iya cin abinci da yawa. To wannan shari'ar musulunci ta umurci musulmai su taƙaita cin abinci domin kiwon lafiyansu. Kafuri shine mai cin abinci da yawa. Wani mutum manzo sama ya ce kafuri yana ci da abin nan ma'ida guda biyu ne, uwar hanji guda biyu. Wani mutum da ya musulunta a zamanin manzo sama sai ya ga cin abincinsa ya ragu sosai, sai ya zama rabi ne yadda yake ci da. Sai ya gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi fa yanzu da ga irin abincin da yake ci, amma yanzu bai wuce rabi yake ci ba. Sai manzon sama ya ce to ai musulmi yana ci da uwar hanji guda ɗaya ne, shi kuma kafuri da guda biyu yake ci. Saboda haka shi yasa abincin kafuri yana ninka na musulmi. To amma musulmi idan ya ce zai buɗe hanjinsa, ya buɗe cikinsa, ya ta ɗura ya saba wa kansa, to shikenan nan ma kuma sai cikinsa ya buɗe ya zama yana ci, ƙarshe ya zo ya yi ƙiba, wasu cututtuka su zo su shige shi. To musamman mata, ko ana buƙatan ku zama ba ku da nauyi saboda ayyuka na gida da tarbiyyan yara da kazar-kazar da sauransu.
Kuma galibin ku kuna zama ne a gida, zama wuri ɗaya shi ma yana kawo jiki. Idan kuna kula da abincinku, kuna motsa jikinku, wannan zai takaita muku abin da ake tsoro. Sai na Umar radiyallahu anhu ya ce iyyakum wal bitana fa innaha mufsidatun lil jasadi wa murithatun lis saqam wa muksilatun anis sala. Yace ka shedin ku da al bitana, ko ku ce bidana, wato shine cika ciki. Ka shedin ku da cika ciki, inji sai na Umar. Yace saboda cika ciki yana ɓata jiki, wato yana sa jiki ya zama wani iri, bayi da kyan gani ko marar ƙarfi ko wani dai haka dai marar kazar-kazar. Sannan kuma yana gadar da cututtuka. Yawanci cututtukan da suke shiga a jikin mutane daga abinci ne. Wani ya ce thalathun hunna muhlikatul anami wa da'iyatu sahihi ila istiqami dawamu mudamatin wa dawamu wada'in wa idkhalu ta'ami ala ta'ami. Yace abubuwa guda uku su suke halakar da mutum. Daga ciki ya ce shigar da abinci akan abinci. Mutum ya ci wannan abincin bai narke ba sai ya ƙara wannan, bai gama narkewa ba ya sake wannan. Ya kamata sai an ji yunwa kafin a ci, sai akwai buƙata a ci. In ko ya ci gaba a haka to yana halaka kansa, ma'ana cututtuka za su shige shi. Na biyu ya ce shan giya. Mutum ta shan giya shi ma yana lalata masa jikinsa, yana halakar da shi. Sannan da yawan wato ainihin jima'i. So wayannan abubuwa duk abin da ka wuce gejinsa to maimakon ya maka amfani to zai cutar da kai ne. So shi yasa sai na Umar yake cewa yawan cin abinci yana gadar da cututtuka, to yana sanya mutum cututtuka masu yawa a cikin jikinsa. Sannan yana sa kasala a wajen ibada. Mutum ya kasa tashi ya yi sallah saboda kasala, ya ci ya take cikinsa kuma sai bacci, bacci zai dinga ji yana yi. To ba ma sallah ba, a ayyuka na yau da kullum ma sai zama baki da wani kazar-kazar saboda kina cin abinci fiye da yanda ya kamata ki ci. To irin waɗannan abubuwan ya kamata kuna kula da su, suna daga cikin abubuwan da suke gyara jiki ko da ga namiji ma da yake fita yana aikin ƙarfi, ballantana mace da take galibi tana zaune a gida ne. So don kun taƙaita wannan, kun tarbiyantar da jikinku wajen rashin damuwa da yawan ci sosai, kuma idan kin ci ɗan kaɗan ɗin sai ki ga Allah ya masa albarka kuma ya ishe ki. Sannan bayan nan ku kula da tsaftan jikinku. Mace dole ta kula da jikinta wajen tsafta fiye da namiji, saboda halittanta ba irin na namiji ba ne. Idan ba ta kula da tsaftanta za ta zama ƙazamiya, za ta yi wari, abubuwa da yawa na cututtuka za su iya shiganta. To kula da tsaftan jiki musulunci ya zo da shi, shi yasa ya ce at-tuhuru shatrul iman, tsarki rabi ne na imani. Mace tana al'ada, tana haifuwa, tana da wasu abubuwa da suke fita a jikinta. So ya kamata ta kula da wato tsaftan jikinta fiye da wato ainihin kowane irin mutum. In dai tana da wayewa, tana da tunani, to tsaftanta ya kamata ya fi na namiji, tsaftan jikinta da tsaftan wato ainihin tufafinta. Jabir bin Abdullah ya ce wata ran manzon Allah sassuma ya kai musu ziyara, sai ya ga wani mutum duk jikinsa dauɗa, rigarsa gaba ɗaya ta yi dotti. Sai manzon sama ya kalle shi, ya kalli wanda suke wurin, sai ya ce amma ya ji hadha ma ya ghasilu bihi thawbahu. Yace yanzu wannan bai zai samu abin da zai wanke tufafinsa da shi ba, ma'ana bai da ruwa da omo da zai wanke abin nan tufafinsa da shi. Ya kamata ya zama yana tsafta. Idan kika zama ƙazamiya, ba wanda zai so ya mu'amala da ke. In an zauna za a ji kina wari, za a ga dauɗa a jikinki, ba za a so a yi mu'amala da ke ba. Ko da wasu daban, ballanta na mijinki zai ji cewa ya tsarge ki, zai ji baya son ki matso kusa da shi. So dole ne ki kula da tsaftan ainihin wato tufafinki. Imam Malik yana cewa hassin thiyabaka mastada'ta fa innaha zainur rijali biha tu'azzu wa tukramu wa jadidu thawbika la yadurruka ba'dama takhsha ilaha wa tattaqi ma yahrumu Wa rasithu thawbika la yaziduka rif'atan 'inda al-ilahi wa anta 'abdun mujrim. Ka kyautata tufafinka gurgudun ikonka, da shine za a daraja ka a girmama ka. Wato tufafin koda mai arha ne, in kika wanke, kika goge, kika tsaftace shi, sai ba da sha'awa, ba wai sai a tamfa mai tsada ba. Kaya mai tsada kama da yawa mutane ba sa gane su. Mai ɗan kyau wanda zai karɓe ki, ki tsaftace shi, shikenan wata in ta gani kawai kin sa tufafi mai tsada ne. Ba kowa ne yake iya gane atamfa mai tsada da mara tsada ba, ya bambance ba. Imam Malik ya ce ka kyautata tufafinka, da shi ne za a girmama ka a daraja ka. Idan kika zama mai tsafta, ki tsaftace jikinki koyaushe, kina tsaftace tufafinki, to mata ƴan uwanki za su daraja ki, su girmama ki, za ki samu matsayi a wurin su, haka nan a wajen mijinki. Namiji baya son mace wacce ba ta da tsafta kwata-kwata. To sai ya ce sabon tufafinki bai zai cutar da ke ba, matuƙar kin ji tsoron Allah. Wato shi tsoron Allah ɗin ba wai a riga yake a ga mutum rigansa ta yi dotti ko ba yanda take ko a yamutse ba, a'a, tsoron Allah a zuciya ne. Manzal sama ya ce attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, yushiru ila sadrihi salasa marrat. Manzal sama ya ce tsoron Allah yana nan, tsoron Allah yana nuna kirjinsa har sau uku. To ba a riga ba ne don kin sa sabon tufafi kin yi tsafta, wannan ba zai cutar da imaninki ba, ba zai cutar da wato ainihin addininki ko tsoron Allahnki ba. Shi tsoron Allah a zuciya yake, kuma wannan din ba zuhudu ba ne, zuhudu a zuciya yake. Shi yasa ni malami ya ce la tashhad li ahadin bi zuhudin fa inna zuhda fil qalb. Karka wani shaidan yana da zuhudu don kaga zahirinsa kaman bai damu da duniya ba, ya ce zuhudu a zuciya take. Saboda haka tsafta da kyautata tufafi baya taɓa imani, kuma baya kore cewa mutum yana gudun duniya. Sai ya ce kuma tufafinka diddigegge marar kyau ba zai ƙara maka matsayi a wajen Ubangiji subhanahu wata'ala ba, alhalin kana bawa mujrimi, kana mai laifi. Duk yanda mutum wai ba son wai shi bai damu da duniya ba, baya wanke rigansa, baya sayan kaya mai kyau, baya guga, baya mai don ya nuna cewa shi mai zuhudu ne, to wannan ba zai ƙara masa ɗaukaka a wajen Allah ba, matuƙar yana saɓawa Allah subhanahu wata'ala. Abin da ake buƙata tsoron Allah na zuciya. Inna Allah la yanzuru ila amwalikum, la yanzuru ila suwarikum wala ila amwalikum, walakin yanzuru ila qulubikum wa amalikum. Allah ba ya duba suran jikin mutum ko wani dukiya ko matsayinsa. Allah ta'ala yana duba zuciyanki da ayyukanki, don Allah kike ko ba don Allah ma. Ko da aka yi tsakani da Allah, musamman mace, ki tsaftace jikinki, ki gyara zuciyanki. Wannan ba shine rashin tsafta ko rashin kula da jiki ba shi yake nuna imaninki ba. Kuma idan ba kya kula da jikinki, matan wanki ba su daraja ki ba, mijinki ba zai daraja ki ba, ƴan uwa da sauransu, don sun ɗauke ki ƙazamiya ce. Wani ya ce laqituha laitani ma kuntu alqaha tamshi wa qad athqala al-imlaqu mamshaha athawabuha rathatun warrijlu hafiyatun wad-dam'u tuzrifuhu min khaddi ainaha. Ya haɗu da wata mata ne, ya ce wallahi na haɗu da ita, amma ina ma ban haɗu da ita ba. Talauci ya nauye tafiyanta, tufafinta babu kyan gani, tufafinta a diddike, tana kuka, tana yadda siffanta ta ba takalmi a kafanta, da wani irin abun nan siffa wanda yake mara kyau. Sai nadaman ina ma bai haɗu da ita ba. To za a daraja ki, a kimanta ki gwargwadon irin yadda kika kula da kanki. Kar ku ɗauka cewa kula da kai ɗin kaman wani abu ne na rayuwar duniya kawai, cewa in mace tana yi kaman ita duniya ta damu da shi. A'a, musulunci yana son wannan. Ai musamman mace dama an santa da ado, shi yasa Ubangiji ta ce afaman yunashsha'u fil hilyati wa huwa fil khisami ghairu mubin. Ai mace ta tashi a cikin ado ne, tun tana yar yarinya ake mata ado, ake mata kulliya. Su kuma haka mace take. Shi yasa ɗawainiyan mace a ɓangaren tufafi ya fi namiji, ya fi na namiji. Kuma matsayi ne a wajen Allah subhanahu wataala, ko matsayi ne a wajen mijinki da kuma mutane da wanda za su yi mu'amala da ke.
Bayan nan ki dinga yin aswaki, kina goge bakinki, kina aswaki ko kina brush, kina wanke bakinki kullum. Son samu safe da yamma, in ya gagara ko da da safe ne kawai a dinga yi. So da kada bakinki ya dinga wari, mijinki bai zai so haka ba, bai zai ji daɗin wannan ba. Sannan duk wanda zai mu'amala da ke, ko ce za ta yi mu'amala da ke, ba za ta ji daɗin mu'amala da ke ba. Manzon sama ya ce as-siwaku matahharatun lil fami wa mardatun lirrabb. Aswaki yana tsaftace baki, kuma Allah yana yarda da aswaki, yana sa Allah ya yarda da mai aswakin, shi aswakin. Don kina tsaftace bakinki, ke kan yafi miki. Manzon sama ya ce laula an ashqa ala ummati la amartuhum bis-siwaki inda kulli salati. Ba don kar in tsananta al'ummata ba, da sai in wajabta musu yin aswaki duk lokacin da za su yi sallah. Duk lokacin da mace za ta yi sallah ya zamana tana yin aswaki, ko duk lokacin da namiji zai sallah sai ya aswaki. Kun ga sau biyar kenan, azhar, la'asar, magriba, isha, asubahi. Amma an wajabta, mutum zai ga an shigar da shi kunci. To idan ba za ka samu daman yin sau biyar ba, kai sau biyu mana. In sau biyun ya gagara, kai ko da sau ɗaya. Ki ko da sau ɗaya. Ba za ki so bakinki a ce yana wari ba. Mijinki ba zai taɓa yadda da wannan ba. Ko ya haƙura da ya haƙura, amma ba ki da wani matsayi a wurinsa. Idan ciwo ne, ki je ki nemi magani. Amma in rashin tsafta ne, to wannan matsalan ki ne, ke kika jawo wannan. Sannan yana daga cikin kula da jiki ɗin, mace ta zama mai sa turare. Turare sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana sa turare kuma yana son turare, ce hubbiba ilayya min ad-dunya ithnain, hubbiba ilayya min dunyakum ithnain, at-tib wan nisa. Daga cikin abubuwan al'amuran duniyan ku an sa min son abu guda biyu, mata da turare. Saboda haka sa turare abu ne mai kyau. Shi yasa manzo sama ya ce dukkan wanda ya tashi ran juma'a yayi wanka, ya samu turaren matarsa ya fesa, in tana da turaren, ya tafi masallaci, to za a kankare masa zunubansa daga wannan juma'an har zuwa wata juma'an. Me yasa ya ce turaren matarsa? Saboda zai yiwuwa ya zama nasa ya ƙare, amma mace za ta yadda turaren ta ya ƙare ne? Sai dai in lalura. Saboda haka in ma shi bayi da shi, ya je matarsa ta san masa turaren, ta ɗan bashi, sai ya fesa, sai ya tafi masallaci, dai ya samu falalan da ake samu na kafaran zunubai. To amma za ki zauna baki da turare? Ya kamata akwai turare kala-kala wanda za a sa a jiki da kuma wanda za a sa a tufafi. Wannan mijinki zai farin ciki da wannan, kuma za ki matsayi a wurinsa, ya zama kina ƙanshi. To amma mace ba ta sa turare kuma don ta je ta wuce gaban wasu mazajen su ganta. Wannan idan ta yi haka kamar ta yi zina ne, kamar yadda ya zo a hadisin manzo sama ingantacce, ayyu mamra'atin istatarat famarrat ala rijalin yajidu min rihiha fa hiya zaniya. Duk matan da ta wuce wasu mutane, ta je ta sa turare ta wuce maza don su ji ƙanshinta, to zina take yi. Kenan ba ana yi don maza ba ne, tsaftan ku kuna yi don mazajenku da kuma ƴan uwanku mata. Turaren ku kuna yi don mazajenku da ƴan uwanku mata. Ba za ki sa turare don wani ya je ya gani ba, don wani ya gani ba, don wani ya ji ƙanshin ba. Idan kin yi haka, to kin nemi ki jawo hankalinsa ne zuwa gare ki. Sai manzo sama ya ce to wannan zina ne. So amma duk abubuwan da ya shafi wato tsaftace jiki da kuma tsaftace tufafi da muhalli, musulunci yana buƙatan wannan. Sannan mace ta zama mai gyaran gashin jikinta, tana gyaran gashinta. Namiji ma ana umurtansa da tsefe gashinsa da gyara shi, ballantana kuma mace. Manzala sa ya ce man kana lahu sha'run falyukrimhu, duk wanda yake da gashi ya daraja gashin, ma'ana ya kula da shi. Yanzu namiji idan baya tsefe gashinsa na kai da gemunsa, sai ya zama wani iri, sai ya zama baya da kyan gani. To ya mace kuma a ce ba ta wanke gashinta, ba ta shafa masa mai, ba ta tsefe shi, sai kanta ya zama wani iri, kuma ya ƙwarƙwata ma. Yanzu irin ƙwarƙwatan da ake da na mata, ai galibi rashin tsafta ne. Yanzu ai yana da wuya mace a ce wai mace akwai ƙwarƙwata a kanta, saboda an waye, akwai mai da ake wanke abin nan, akwai sabulun da ake wanke gashin da shi fes fes, kuma a sa masa wani mai, gashin yayi kyau. Shi yasa yanzu ko masu sai da maganin ƙwarƙwata na matan na ai sun daina yawo, ba a jin su yanzu. To za ki bari kanki ba kya tsefewa, ba mun nan ba kya wanke shi, ba kya tsaftace shi, ba kya tsefe shi, har ƙwarƙwata ta zo ta shiga. Kin zama irin matar da kenan, irin matan da.
To manzo sun ce duk wanda yake da gashi, ko da namiji ne, ya kyautata gashin, ya gyara shi. To ina ga kuma mace kuma, a ita kan gashi ado ne a wurinta, gashinta abun alfaharinta ne. Shi yasa a aikin haji mace ba ta aski, sai dai ta ɗan gutsure ɗan gashinta kaɗan kaman gaban yatsa, namiji shi yake yin aski. Kuma sannan mace haramun ne ta aske gashinta ko a aikin hajin ne. Musula ne, Imam Malik ya ce idan mace ta aske gashin kanta ta yi musula, a kama ta a ladabtar da ita, a rufe ta, a mata bulala. Saboda ya ce saboda gashi ado ne ga mata, shine babban adon ki ma. To kuma sai zama ba kya kula da shi, ba kya tsaftace shi, ina adon yake? Kanki yana wari, domin idan ba a tsaftace shi wari zai dinga yi. So ki kula da wannan abin da musulunci ya zo da shi ne, ba wai abubuwa ne na duniya ba. Musulunci yana son ado. Manzala sama ya ce inna Allaha jamilun yuhibbul jamal, Allah mai ado ne, yana son ado. Da ya ce la yadkhulul jannata man kana fi qalbi mithqalu dharratin min kibrin, duk wanda a zuciyarsa akwai ƙwayan zara na girman kai ba zai shiga aljanna ba. To sai wani mutum ya tashi daga cikin sahabbai ya ce to ya Rasulullahi, a wani fa yana son ya ga tufafinsa fes fes, takalminsa ya gyara, kansa ya gyara, shi ya ɗauka hakan ɗin girman kai ne. Manzo sama ya ce ah, to ai wannan tsafta ne, kuma Allah subhanahu wata'ala mai ado ne kuma yana son ado. Inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Sai ce al-kibru batarul haqqi wa ghamtun nas. Abin da ake cewa girman kai shine mutum ya ga gaskiya ya ƙi ainihin amfani da ita, ya dinga rena mutane, kowa ba komai ba ne, shine wani abu, yana walakanta jama'a. Wannan shine girman kai. Amma ado da tsafta ba girman kai ba ne. Manzo sama yana yi kuma ya umurta a dinga yi. Yana da tufafin da ya ware musamman in zai yi baki wannan rigan yake sawa ya tarbe su, idan zai je juma'a wannan kayan yake sawa. So wannan duka yana cikin tsafta. To ki kula da tsaftan jikinki, ki kula da ado, ki kula da abun nan kwalliya, gwargwadon abun da Allah ta'ala ya fore miki. Ki sai kayan, in mijinki bai saya miki ba ki saya don ki burge shi, ki kula da tsaftan jikinki. Abubuwa na wanke gashi da mai na shafawa mai kyau da kayan kwalliya da kaya na ado, duk gwargwadon abun da Allah ya fore miki. To amma duk da haka shari'a ba ta yadda da almabozaranci ba a cikin dukkan abun da na faɗan nan, wuce gona da iri, domin wannan kuma zai haifar miki da wani abu daban kuma na ji da kai da girman kai da rena wasu. Man 5,000 zai, 1,000 zai ishe ki ko dubu, ki je ki sayi man 50,000. Akwai matan da man 50,000 suke shafawa. Wani aiki zai miki a abin nan a jikinki. So abin da ake buƙata albarka, duk da cewa kowa gwargwadon halinsa, kila idan matsayinki ya kai ki sa man 50,000 din za ki iya sawa, ba za a ce kin yi almabozaranci ba. Amma matsayinki bai wuce man 2,000 ko 5,000 ba, kin je kin ɗebi na 30,000 ko 50,000, sai a ce wannan almabozaranci ne. Ko kuma ki sayi kayayyakin ki fara shafa wannan ki jefar da shi, ki je shikenan ya zama barnan kuɗi. Musulunci bai yadda da ida'atul mal ba. Manzo suma naha an qila wa qala wa ida'atul mal. Manzo Allah ya hana kace nace da kuma wato ainihin tozartar da dukiya. Wala tusrifu inna Allah la yuhibbul musrifin. Kar ku barnata dukiya, Allah baya son barnan dukiya. Kuma idan mutum yana almabozaranci sai kuma Allah zai jarrabe shi, kuɗin su zo su ƙare nan gaba kuma bai da abin da zai yi wannan. To ki ɗauki gurgudun abin da zai iya ɗorewa, ba wanda yanzu kin yi kawai shikenan gobe kuma ba za ki iya yi ba, kin koma gidan jiya. Sai ki ɗauki daidai yadda za ki iya wanda zai iya ɗorewa, kullum kina yi. In kin samu ƙarin wadata ki ɗan ƙara, a haka za ki tafiyar da kula da jikinki da tsaftanki da adonki da kwalliyarki. Wannan abu ne mai kyau ga mata. Na sani cewa su Malam Abubakar sun sha muku irin wannan wa'azin, amma dai ni ma gara ku ji shi daga bakina. Sannan abu na gaba shine ki kula da hankalinki. Kar ki yadda ki zama wawuya ko jahila. Ta ya za ki zama jahila ko wawuya? Shine idan ba kya zuwa inda ake karatu, ba kya sauraron karatuttukan malamai, ba kya mu'amala da mutanen kirki, to zai zama kin jahilci addininki kuma kin jahilci mu'amala da mutane. Idan Ba kya ƙoƙarin fahimtan addini da fahimtan mu'amala, to za ki zama ba gidajiya. Hankalinki ko zai zama yana yin baya-baya. Amma duk lokacin da iliminki yake ƙaruwa, duk lokacin da iya mu'amalanki da ‘yan uwanki yake ƙaruwa, kina mu'amala da wanda suke masu hankali, wanda suka san abin da suke, to kullum ƙwaƙwalwanki ƙaruwa take, hankalinki ƙaruwa yake. Da wannan ne ake ainihin girmar da hankali. To abu na farko, abu daga cikin abun da zai sa hankalinki ya zamana mai kyau shine ki yi ƙoƙari wajen fahimtar addini. Manzo sama ya ce man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Duk wanda Allah yake nufinsa da alkhairi to zai fahimtar da shi addini. Zai fahimtar da shi addini. A sai idan kina son ki zama kina da alkhairi a wurin Allah subhanahu wataala, to ki yi ƙoƙarin ki zama mai fahimtar addini. Wannan kuma shi zai sa ki zama mai wayewa, ki zama mai hankali. Abin da ya sa kuke ganin malamai hankalinsu yana zarta na waɗanda ba su da ilimi, ai saboda karatun da suke yi, suna haɗa hankalin wannan da wannan. Hankalin wannan malamin ya faɗi kaza, wancan ya faɗi kaza, shikenan ya zo ya cusa a cikin hankalinsa, a cikin ƙwaƙwalwansa. Shi yasa mutum ko karatun boko yake, ai wayewarsa daban ne da wanda baya karatu, saboda shi ma ƙwaƙwalwa ne na mutane ya harhaɗa harhaɗa yake sawa a ƙwaƙwalwansa. To karki yadda a barki a baya. Sannan kuma hankalin nan shine ke, shine bambancin ki da dabba. Ita dabba ba ta da hankali, zuciya kawai take da shi, ba ta iya bambance abubuwa sai ɗan abin da ba za a rasa ba. To amma mutum Allah ya masa hankali don zai iya bambance abubuwa, yana da hangen nesa. Shi yasa aka ɗora masa takalifu shar'iyya, abubuwa na shari'a na musulunci, abu kaza wajibi ne, abu kaza haramun ne. Manzala sama yana cewa innamal mar'u bi asgharihi, mutum yana zama mutum ne da abubuwa guda biyu, lisanuhu wa qalbuhu, zuciyansa da harshensa, zuciyansa da harshensa. Idan mutum yana da zuciya mai kyau shine hankalin. Ita zuciya ita ce manatul qalb, wato zuciyan hankali yana rataye a jikin zuciya ne. Shi yasa mutum yake iya fahimtan abubuwa ta wannan ɓangaren. To shi yasa in an ambaci zuciya to galibi hankali ya shiga, hankali ya shiga. Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Za ta tambayi jinka da ganinka da zuciyanka, wato kwakwalwanka kenan, shine abun nan hankalinka wanda yake rataye a jikin zuciya. To zuciyanka ita ce rabinka, wanda idan ta gyaru dukkan jikinka zai gyaru. Kamar yadda ya zo a hadisi, ala inna fil jasadi mudgha idza salaha salaha al jasadu kulluhu wa idza fasada fasada al jasadu kulluhu ala wa hiya al qalb. Akwai wata tsoka a jikin mutum, in ta gyaru dukkan jikin ya gyaru, in ta ɓaci jiki gaba ɗaya ɓaci. Wannan tsokan ita ce zuciya. To hankalin kuma yana jikin wannan tsokan ne. To kar ki tsaya hankalinki kullum yana baya baya, a ya dinga gaba gaba, ƙoƙarin fahimtar addini ta hanyoyi daban-daban, ta hanyar sauraro a rediyo, a talabijin, a handset ɗinki, da zuwa inda ake karatu, sauraron malamai da tambayan abun da baki sani ba, da tambayan abun da baki sani ba. Zuhair bin Abi Sulma yana cewa lisanul fata nisfun wa nisfun fu'aduhu wa lan yabqa illa suratul lahmi wad dami. Wannan mawaƙi ne jahiliya, maganarsa ta yi daidai da hadisin da na kawo ɗazu. Mutum rabin sa zuciyarsa shine hankalinsa, rabin ɗaya rabin kuma shine harshensa. In ka cire wannan ba abin da ya rage sai nama kawai da ƙashi da jijiyoyi. Su ko gawa ma tana da su. So ki yi ƙoƙari ki gyara hankalinki kuma ki gyara harshenki. Maganganu masu kyau za su dinga fita a bakinki, maganganu na alkhairi. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Wanda ya imani da Allah da ran lahira ya faɗi alkhairi ko ya shiru. Idan kika kama harshenki ya zama mai kyau, zuciyanki ta zama mai kyau, to kin zama mace ta gari kenan. Amma in zuciyan ta ɓaci, dukkan jikin ya ɓaci, kamar yadda ya zo a hadisi. Idan harshen ya lalace, to shi ma babu mutum, don shine mutum ɗin. Amma in ya iya kame harshensa, to komai zai iya kamewa. Idan mar'u lam yakhzun alaihi lisanahu wa laysa ala shay'in siwahu bi khazan. In mutum bai tsare harshensa ba, ba abun da zai iya tsarewa. Kafa bil mar'i aiban an tarahu Lahu wajhun wa laysa lahu lisan. Ya ishi mutum aibi, gashi fiskansa mai kyau amma bai da harshe. In an ganta an gama kam, amma fa in ta buɗe baki tana magana kuma lamari ya lalace. Tana fara magana kuma shikenan za ka rena ta, za ki rena ta. To amma ilimin mutum da hankalinsa shi yake seta masa harshensa, sai maganarsa ta zo mai kyau, kalmominki su zama na dottaku, na wayewa, na alkhairi. Alkhairi shi zai dinga fitowa daga bakinki. Wa qulu lin-nasi husnan. Wannan gwargwadon yadda kika yi wa kan hankalinki tarbiya, gwargwadon yadda za a dinga ganin irin maganganunki da irin ayyukanki da mu'amalanki mai kyau. To idan baki gyara hankalinki ba, to daga nan an samu matsala. Ubangiji ta lace wa qur rabbi zidni ilman. Yace wa manzo sama ya ce ya Allah ƙara mini ilimi. Bai ce ya ce ƙara mini kuɗi ko wadata ko mulki ba. Sannan manzo sama ce man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahhala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Duk wanda ya kama hanyar ilimi to ya kama hanyar tafiya aljanna ne. Allah zai sauƙaƙe masa zuwa aljanna da sababin wannan ilimin nasa, da sababin ilimin da yake ɗauke da shi ko ilimin da yake nema. So kar ku bari a barku a baya. Matan manzo da sama sun yi ilimi, su Aisha, Hafsa, Ummu Salma da sauransu, da matan sahabbai. Sannan mace ta nisanci duk wasu abubuwa wanda suke na camfe-camfe ko na bokanci, in ba haka ba za ta gurɓata kwakwalwanta. Shi yasa musulunci ya haramta man ata arrafan wa sa'alahu an shay'in lan tuqbal lahu salatu 40 yawman, hadisin Muslim. Duk wanda ya je wajen boka ya tambaye shi wani abu, kwana 40 ba za a karɓi sallan sa. Man ata kahinan wa saddaqahu bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya tambaye wajen boka ya tambaye ya gaskanta shi, ya kafurce Qur'ani. Wannan wa'azin an sha muku shi, amma ni muhallu shahid a nan da yasa na kawo shi shine zuwa wajen boka yana gurɓata hankali, sai ya zama baki da wani tunani naki fa sai tunanin bokan. Duk abin da zaki wai ke baki da hankali sai abin da boka hankalin boka ya gaya miki. To yanzu abu kaza ya tinkare ni ya zan, wai bokan ne zai gaya miki ai wance ne ta saki a gaba kwani kaza zaki. In sana'a zaki sai ya je ya gaya miki ga irin sana'an da zaki. Ke baki da hankalin da zaki iya tunanin ga wane yana sana'a kaza, wane sana'a kaza, tana da muhimmanci ki gano, ko ga yanda zaki mu'amala da mijinki. Wai bokan ne zai gaya miki ga yanda zaki wa mijinki, ki sa masa kaza, ki yi masa kaza. Ke kenan hankalinki bai da amfani sai hankalin boka. Daga lokacin da mace take zuwa wajen bokaye to ta zama wawuya, kuma tana ƙara zuwa tana ƙara wata a haka har ya zama ta zama sokuwa wanda ba ta da wani abu nata sai abun da boka ya gaya mata. Kenan ya zama hankalinta bai da amfani. Hankalin da Allah ya mata bai yi amfani ba, ita da dabba ta zama iri ɗaya sai abun da aka yi mata. To banda tafiyar da imani da zuwa wajen boka yake yi da kuma asaran sallolin da kike yi, to ki sani kina asaran hankalinki. Kuma ba mace ba, ko namiji ne ya allaka rayuwansa ko bukatunsa ga bokaye, to sai ya zama wawa, ya zama bai san abin da yake yi ba. Bokayen su yi ta ruɗa shi, ƙarya ne abin da suke, amma shi bai zai gano ƙarya ba ne. Ya yi faɗa da wannan, yana jin haushin wannan, sai ya yi kaza. Abin da zai yi shi cikin minti 5 ya gama shi a wuce wurin, a'a sai ya tambayi bokansa, ya je ya sa masa tunani, ki kwana baki bacci ba, ya koya miki wasu abubuwa da suka saba wa shari'a, shikenan kin zama baki da wayo. Idan kin yi haka baki tarbiyantar da hankalinki ba, sai kin nisanci bokayen nan, shine hankalinki zai zama na mai hankali. Amma idan ba haka ba kuma, to hankalinki zai zama na irin na dabbobi ko nau'in da ba su da hankali. Dabba ma ba ta da shi dama. So wannan dole ku nisanci irin wannan wanda an sani maza suna zuwa bokaye, amma an san cewa mata su suka fi zuwa saboda ƙarancin hankalinsu. Kuma dama hankalin mace rabi ne, idan ta rabi mata je ta ba wa boka, shikenan ta zama ba ta da shi. Maimakon ta yi ƙoƙari ta inganta shi, tafi wasu mazan ma hankali, amma kuma ta je tana lalata shi a wasu abubuwa daban da wasu camfi da sauransu. Sannan abu na ƙarshe, mace ta kula da ruhinta. Ruhinta wato shine ranta gaba ɗaya, rayuwar gaba ɗaya, rayuwanta ɗin. Ta ya za ta kula da ruhinta? Shine ta lizinci ibada da ƙoƙarin tsarkake ranta daga dukkan wata dauɗa. Mun sani jiki yana da abinci da yake ci, to shi ma ruhi yana da abinci. Menene abincinsa?
Shine ilimi na addinin musulunci da kuma ibada. Hayatul qalbi ilmun faghtanimhu wa mautul qalbi jahlun fashtanibhu. Rayuwan zuciya shine ilimi, ka ribaci ilimi. Mutuwan zuciya shine nisantan ilimi, jahilci, ka nisanci jahilci. So duk lokacin da kike bautan Allah subhanahu wataala, kina aiki da abin da kika sani, kina kuma ƙoƙarin tsarkake zuciyarki daga camfe-camfe, hassada wa wata, ko da kishiya ne, ba ita ne a gabanki ba, me zai ƙara miki? Idan kina yi mata hassada sai ta ƙara ɗaukaka. Domin shi hassada matsalansa, wanda kake waɗin sai Allah ya ƙara ɗaukaka shi, kai kuma ka ƙara jin haushi, kullum kana cikin baƙin ciki. Ba shirka a cikin zuciyanki, babu abin nan ƙofe, babu hikidu da ƙulle wani a zuciya ko makamancin wannan, ba ha'inci, babu yaudara. Ki cika zuciyanki da imani da tauhidi da adalci da amana da cika alkawari da gaskiya. Shikenan, to sai ki zama mutum abun sha'awa. Sai ga ana daraja ki, ana karrama ki, ana neman shawarwarinki a duk abin da ya rikice. Amma idan baki kula da wannan ba, to baki ba wa ruhinki abinci ba, baki ba wa ruhinki ma. Ki lizinci bautan Allah ta'ala, farilla da nafila. Asiya matan Fir'auna ta samu daraja a wajen Allah ta'ala saboda imanin da take ɗauke da shi, wanda har ya sa Allah ta'ala ya ambace ta a cikin Alƙur'ani. Maryam ta samu daraja wajen Allah ta'ala saboda ibadan da take, ta tsare farjinta, ta imani da Allah, tana ibada. Har Ubangiji ta'ala buga misali da su, ya ce wa daraballahu mathalan lillazina amanu imra'ata fir'auna idh qala rabbi ibni li 'indaki baytan fil janna wa najjini min fir'auna wa 'amalihi wa najjini min alqawmi adh-dhalimin. Wa maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha fanafakhna fihi min ruhina wa saddaqat bi kalimati rabbiha wa kutubihi wa kanat min alqanitin. Allah buga misali da matar Fir'auna Asiya bintu Muzahim, ta yi imani da Allah subhanahu wataala, ta roƙi Allah ya tseratar da ita daga sharrin Fir'auna da jama'a sa. Allah ya tseratar da ita. Fir'auna ya so ya halaka ta, tana nan akan imaninta. Allah ya ɗauki ranta ya gina mata gida a aljanna kafin a zo a sauke dutse akan jikinta. Me yasa ta samu wannan darajan da tsira daga azaban Fir'auna? Saboda imaninta da ta riƙe. Allah ta'ala ya ce ga Maryam kuma ta tsare farjinta, ba ta zina, sannan kuma ta gaskanta kalmomin Ubangijinta, shine ta yi imani da ƙaddara, komai ta mai da lamarinta zuwa ga Allah. Akwai tawakkali, ba tawakkali ba dogaro da boka ba, tawakkali ga Allah. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh, duk wanda ya dogara ga Allah, Allah ya isan masa. Sannan ta yi imani da littattafai, shine da shari'an Allah. Akwai tsoron Allah a tare da ita, akwai ilimi na addini a tare da ita. Kuma man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai bashi mafita, zai azurta shi ta inda baya tamani. In duk kuncin da kika shiga, in kin ji tsoron Allah, Allah zai baki mafita daga wannan kuncin. Sai dai idan babu tsoron Allah a tare da ke. Sannan kuma Allah ta ce wa kanat min alqanitin, ta kasance daga cikin masu ibada. To ibada shine abincin ruhi, ruhinki kenan. Sai ta samu wannan matsayin. Ki riƙe farillanki da nafilanki, farilla da nafila, sai ki samu matsayi wajen Allah ta'ala. Manzo sama ya taɓa sake matarsa Hafsa, ya sai na Umar ya sake ta. Allah ta'ala ya turo mala'ika Jibril ya ce masa murhu falyuraji'ha fa innaha sawwamatun qawwama wa zawjatuka fil janna. Ka umurce shi, ka je ka umurci manzo Allah sama ya je ya maida matarsa Hafsa, domin tana qiyamul laili, tana azumi, mai yawan azumin nafila ne, mai yawan qiyamul laili ne, kuma matarsa ne har a aljanna. Ka ce ya dawo da ita, shikenan ya dawo da ita. Me ya bata wannan matsayin? Ibadanta ne, tana kula da ruhinta, shine abincin ruhi din. To sai ki kula da wannan. Sannan yana daga cikin abin da zai gyara miki ruhinki, ki zama nagari, shine ya zama ƙawayenki nagari ne, waɗanda kike mu'amala da su su zama na kirki ne, to za ki zama ta gari. Amma in ba haka ba, to za su miki tasiri, za su miki tasiri. Anil mar'i la tas'al wa sal an qarini wa kullu qarinin bil muqarani yaqtadi. Idan ƙawayenki masu shiga bokaye ne, to ke ma za a miki wannan hukunci. Idan fasikai ne, ke ma abin da za a ce kenan. Azzalumai ne, maha'inta ne, ko menene, sai a ɗaura miki ke ma, kuma a hankali za ki ɗauka.
Don almujawiratu mu'athira, maƙwabtaka tana da tasiri. Amma in nagari kika ɗauka, to sai ki zama nagari, sai su gyara ki su miki tasiri, ki zama nagari ɗin. Wannan su ne abun nan abokanai nagari, suna gyara mutum. Wa kulli salihina akan wa khillan wa kun an kulli fahishatin jamana. Saboda haka ki zama abokanai na mutanen kirki. Bi ishratikal kirami, bi ishratikal kirama tu'addu minhum wala turyan li ghairihima alufa. Idan kana mu'amala da mutane masu daraja masu kima, sai a lissafa ka daga cikin. Kina da mu'amala da mutane masu daraja masu kima, kima sai a sake a layinsu, sai a lissafa ki. Saboda haka karki yadda a ga kina mu'amala da matan da duniya kawai suka sa a gaba, ba ruwansu da lahira, domin ke ma za ki zama irinsu, za a ɓata miki tarbiyyanki. So ki ji tsoron Allah, ki zama haka. Mu'azu bin Jabal radiyallahu anhu yana gaya abokanensa suna tafiya, sai ce musu ijlisu bina nu'min sa'atan, ku zauna a nan mu ƙara imani na awa ɗaya. To irin wanda ake abokantaka, abokanensa ne suna tafiya, kai ku zauna mu ɗan ƙara imani na awa ɗaya, sai su kama tattauna lahira da addini, mu ji tsoron Allah, mu yi kaza, mu yi kaza, sai ya ƙara musu imani, ya ba su labarai na lahira da sauransu. Duk wanda abokanensa ba sa ƙara masa imani, ai ba abokane ne na gari ba. Saboda haka sai idan suna ƙara imani suke zama abokane na gari. To sannan za a ƙarshe idan baki gyara ranki ba, baki gyara tarbiyyanki ba, baki kula da addininki da gyaran zuciyanki ba, to Allah ta'ala zai tambaye ki ranar alkiyama, zai tambaye ki, kuma za ki asara. Ba abin da ya fi addininki da gyaran zuciyanki. Ubangiji subhanahu wataala yana cewa wa nafsin wa ma sawwaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Ubangiji ta'ala ya rantse da rai da abin da ya daidaita ran. Annafsu shine ruhi. Idan ran ya zama nagari ya daidaita, to Ubangiji ta'ala yana rantsuwa da wannan ran. Sai Allah ta'ala ya ce duk wanda yake tsarkake ransa, to Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce ya rabbanta. Menene taskiyatun nafs? Shine ki gyara kanki, ki riƙe addininki, ki gyara zuciyanki, ya zama Allah kika sa a gaba, kin yi tawakkali ga Allah, kin riƙe ibadanki da mu'amala mai kyau, kyawawan ɗabi'u. To idan kin haka, Ubangiji ta'ala ya ce duk wanda ya haka ya rabbanta. Ma'ana ya rabbanta, zai tsira daga wutar jahannama, zai tafi aljanna. Kuma a nan duniya Allah ta'ala zai jibinci al'amuransa, zai zama yana samun nasara a duk abin da ya sa a gaba na alkhairi. Kuma ya ce wa qad khaba man dassa, duk wanda ya daudada ran kuma ya taɓe, wanda ya ɓata rayuwansa sai shirka ko saɓon Allah ko zuwa wajen bokaye ko babu sallah, babu mu'amala mai kyau, ba kalma mai kyau, zuciyan hassada da algush, to duk wacce take haka ne ta taɓe, ta taɓe a duniya kuma ta taɓe a duniya, ba za ta samu kwanciyar hankali ba, a lahira kuma ta taɓe, ma'ana ta yi asaran gidanta na aljanna, za ta tafi wutar jahannama. So wayannan su ne kalmomin da nake so in gaya muku wanda za ku kula da shi. Kuma mutum yana zama mutum da wayannan abubuwa guda uku da na faɗa, da jikinsa, da hankalinsa, da ruhinsa. Kuma wayannan misalan da na muku su ne masu gyara jiki da hankali da ruhi. Idan mutum bai gyara jikinsa ba, bai gyara hankalinsa ba, bai gyara ruhinsa wajen ibada ba, to shi ba mutum ba ne, ba a ce masa mutum, bai san ma me yake yi ba. In ya kula da su, to nan ne zai zama mutum. Ko a hanya wani ya haɗu da shi, ya san lallai da mutum ya haɗu. Ko a hanya wata ta haɗu da ke ko wani, ya san cewa lallai wannan baiwar Allah ce, ta cika mutum. In magana kika yi, an san lallai wannan mace ne take magana, ta isa ta yi magana. In baki kula da wannan ba, to za ki zama ciko a cikin mutane ko a cikin mata, ba ki da wani kima a wurinsu. So wannan da wayannan 'yan kalmomin zan dakata. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Ubangiji ta Allah ya ƙara mana imani da tsoron Allah. Allah ya kiyaye mu da kiyayensa. Allah ya ƙara muku imani, ya ƙara muku albarka, Allah ya muku albarka, Allah ya saka wa malaminku da alkhairi, Sheikh Abubakar Musa Giyaɗe, da ya gayyato mu zo mu wa'annan kalmomin. Kuma Allah ya saka muku da alkhairi da kuka zo ka saurara. Allah ya sa mu yi aiki da abin da muka ji.
Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam, Allah ya saka alkhairi, mun gode kuma da wannan karramawa da kuma waɗannan nasihu masu matuƙar amfani. Akwai tambayoyi da wasu suka turo. Malam, akwai mai takardar ita neman addu'a ce ta turo, tana neman addu'a a wajenka da sauran 'yan uwa. Sannan wannan tana cewa, menene hukuncin family planning a musulunci? Tana nufin tazarar haihuwa.
Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mai bukatan addu'a Allah biya mata bukatunta na alkhairi, mu ma Allah biya mana bukatun mu na alkhairi gaba ɗaya. Family plan mai ma'anan tanzimun nasli, wannan ya halatta a musulunci, shine wato tsara haifuwa, tsara haifuwa ko kuma mu ce ba da tazaran haihuwa. Wannan halal ne a musulunci. Mace ta sha magani don kar ta ɗau ciki saboda lafiyanta ko lafiyan ɗan da ta haifa. Misali a ce duk shekara sai ta haihu, amma tana samun matsala, sai ta sha wani abu da zai hana ta ɗaukan ciki, ya zama sai bayan shekara 2 za ta haifu ko kuma bayan shekara 3. Wannan halal ne. Wannan yaron sai ya yi ƙwari, sai wannan yaron kuma ya zo, sai ta samu lafiyanta kafin ta samu wani ciki. Wannan musulunci ya yarda da wannan. A zamanin manzo sama ana wani abu da ake cewa azalu, domin kada mata ta ɗau ciki, kuma manzo sama ya ce ba matsala ba ne. Sannan ana yin sa don buƙata, kamar a ce mace tana makaranta, in ta yi ciki akwai damuwa, sai ta dakatar da haifuwan zuwa ta gama makarantan, sai ta ci gaba da wato ainihin haifuwanta. Ko tana wani jinya wanda in ta yi ciki zai zama damuwa, za ta shiga cikin kunci sosai, to sai ta bari ta yi ta neman magani, ta dakatar da haifuwan zuwa lokacin da ta warke, sai ta ci gaba da haifuwanta. Wannan ya halatta a musulunci, ana ce masa tanzimun nasli. Amma akwai ɗan uwansa shine tahdidun nasli, wato dakatar da haifuwan gaba ɗaya. To shi wannan aka su kashi biyu. Idan an dakatar ne saboda wai ba a son ‘ya'ya, to wannan haramun ne, shine alwa'dul khafi kenan. Wannan kaman ka haifi ‘ya'yan ne ma ka je ka kashe su, yadda ake a zamanin jahiliya. Suna ganin cewa in ‘ya'ya suka yi yawa za a yi talauci, haka yanzu suke cewa. Da su mata suke cewa jahiliya, yanzu kuma har mazan ma wai suna kawo talauci. Bayan Ubangiji ta'ala ya ce nanu narzuquhum wa iyyakum, mu muke azurta ‘ya'yan mu azurta ku, ba ku ne kuke azurta su ba. To idan mutum yayi haka, ya dakatar da haifuwa, ko mace ko namiji, domin wai tsoron ‘ya'ya suna kawo talauci, wannan haramun ne, kuma koyi da Yahudawa ne, bai halatta ba. Amma idan lalura ne ta sa aka dakatar da haifuwan, wannan halal ne, saboda ad-daruratu tubihul mahdhurat. Lalura yana halatta abin da yake na haramun. Shine kamar a ce mace kullum sai an mata tiyata, duk haihuwa sai an mata tiyata, sai ya ce a to wannan a dakatar da haifuwan, in an ci gaba a haka za ta cutu, sai a dakatar. Ko kuma ya zama duk lokacin da ta zo naƙuda sai ta yi kamar za ta mutu take haifuwa, sai ta suma, to sai aka dakatar da haifuwan saboda wannan. Ko kuma 'ya'yan da suke haifa wasu 'ya'ya ne wanda ba za su yi amfani a duniya ba, saboda wani jinya da suke zuwa da shi, ko kuma ƙwaƙwalwansu na taɓuwa, ta wannan sai a dakatar da haifuwan. Don amfanin ɗan shine dama ya yi amfani a duniya, ya yi amfani wa addini da kuma rayuwa. To sai zama duk ba za a samu wannan ba, in an dakatar da haifuwan ba matsala ba ne. Ko makamancin irin wannan, idan an samu irin wannan laluran, to babu laifi mace ta dakatar da haifuwan gaba ɗaya, ko ɗan yana fitowa wani shagga shagga haka kamar wani dabba, duka wannan lalura da zai sa a dakatar da haifuwa. Amma in ba wannan laluran, dakatar da haifuwa gaba ɗaya koyi da Yahudawa ne, haramun ne. Ko manzo sama ya ce faman tashabba bi qaumin fa huwa minhum, duk wanda yake kwaikwayon mutane Allah zai tashe shi da su ranar alkiyama. Allah ya sauke.
Karamakallahu, wannan ita tambayar da take yi shine lokacin da ta balaga ne ta yi wasa da sallah, to kuma ta ɗau tsawon lokaci, daga baya ta mallaki hankalin kanta sai ta gane cewa ta yi laifi mai yawa, kuma bata san iyakar sallolin ba, shine take tambayan ya za ta yi.
To yadda za ta yi, za ta rama, amma sai ta yi ƙiyasi kawai, ta yi hasashen kaman guda nawa ne, sai ta yi ta sallah har yadda za ta cire shakkan cewa yanzu kan ba a binta ko yanzu kan ana binta.
Kamar yadda mai alari ya faɗa, duk wanda salloli da yawa suke kansa bai sa adadin su ba, salla hatta la yabqa ma'ahu shakkun, yayi sallah har yanda kokonto bai zai ragu masa ba. Wannan shine zancen da yafi inganci. Amma masu cewa wai a'a ai bara ta biya ba sai dai ta yi ta istighfari, to wannan fa ba ita ce magana wanda take da ihtiyadi ba. Fita daga shakka shine ki je ki biya sallan, domin su sun ce wasu samu dalilin da ya ce a biya sallan ba, shi yasa suka ce ba za a biya ba. Amma mu kuma muka ce an samu, don maza sun ce man nama man nasiya salata aw nama anha falyusalliha idza zakara fa innahu la kaffarata laha illa dhalik. Duk wanda ya manta bai yi sallah ba ko kuma ya bacci bai yi sallah ba, to ya rama, don ba ta da wani kafara sai ka rama ta. To wanda ya manta ma aka ce ya rama, da wanda bacci ya ɗauke shi, to ballantana wanda ya bari da gangan, ai wanda ya manta bai da laifi. Saboda haka min babi aula shi ya biya. Wannan shi ake cewa qiyasul aula. Sannan suka ce ai ba inda aka samu wa umarni cewa a biya, sai aka ce ai Ubangiji ta manzo sama ya ce wa dainu la yahqu an yuqda, bashin Allah shi fi cancanta a biya. Inda mutum a ce bai cire zakka ba bana, sai baɗi ya tambaya, shikenan sai a ce ya ci bulu zai istighfari. Duk malamin duniya za su ce sai ya cire zakkan nan bashi ake bin sa. Idan ba ne waje bai je aikin haji bai je ba, baɗi ya tambaya, za a ce sai ya koma yayi wannan aikin hajin dole, Allah bai zai ɗauke masa ba. To ta ya za a yi sallah in baka yi ta ba sai a ce an ɗauke maka ita, shikenan ka je ka istighfari? Sannan kuma a ina aka samu dalilin cewa istighfari yana tsayawa a matsayin sallah? Shi ma babu dalili, wani kawai ijtihadi ne wannan. To ga abin da ake da tabbaci a kansa. Sannan shi kansa wanda ya ce ba za a biyan ba, Ibn Hazm az-Zahiri, malamai sun masa raddi, suka ce a cikin ka'idodinsa da ka'idan mazhabansa ya ce kullu ma thabata bi dalilin qat'iyyin la yasqutu illa bi dalilin qat'iyyin mislihi. Duk abun da ya tabbata da dalili wanda bai da shakka, to ba za ka sarayar masa da wannan abun ba, ka ɗauke masa shi ba, sai ka samu dalilin da babu shakka a cikinsa. To as-salatu thabitatun bil qat'iyyat, sallah ta tabbata da Qur'ani da hadisai da ijma'i, ba a shakkan sallah wajibi ne. To ta yawa kuma zaka ce bai zai biya ta ba, ba tare da kana da dalili wanda babu shakka a cikinsa ba? Duk dalilanka za a iya rusa su. So da haka ta biya wannan sallan, ta yi ta yi a hankali, ko da biyar za ta dinga yi kullum, maimakon nafila da take yi sai ta koma biyan farilla, ta yi ta yi har ta samu wani tsawon lokacin da yanzu kan za ta ce kai, na biya fa duk sallan da ake bi na, yanzu kan bana shakkan akwai wata sallan da ta rage. Idan ta yi haka shikenan ta kuɓuta. Istighfarin ma ta je ta yi ta yi kuma wannan wato ainihin zai mata maganin sakacin da ta yi ta yi da gangan ba tare da ta yi wa'innan sallolin ba. Na'am.
Akramakallahu, wannan tace ita ɗalibar ilimi ce, to amma tana so ta koyi larabci saboda ta dinga gane karatu. Ko wace shawara zaka bata?
To ai shi kansa karatun koyon larabci ne. Yawa, wannan abin da zaki shine ba a cewa wai bari na koyi larabci sai kuma daga baya na zo na koyi addini ba. A'a, ai su kansu littattafan addini da larabci aka yi su ai. Saboda haka ki ci gaba da karatu, kina koyan su ƙananan littattafan nan na addini, kuma kina koyon littattafan larabci. A haka a haka kina tafiya har ki iya addinin kuma ki iya larabci. So wannan kuma malamin da kike karatu a wurinsa shine zaki shawarce shi wani littafi ya kamata ki sa. Shi ya san level na iliminki, ya san mustawanki, karatunki ina ya kai. In fiqhu zaki ga littafin da ya kamata ki sa, in hadisi gashi nan, in littafin koyon larabci ne littafi kaza zaki sa, in kin sauke shi ya ce ki sa kaza. To a haka haka har ki iya. Shi zai baki wannan shawaran gwargwadon yanda yake ganin ƙarfin iliminki, gwargwadon yanda zai baki wato ainihin shawara. Amma dai bara ki ajiye karatun addini ba ki ce sai kin iya larabci. Duk wanda ya haka ba zai zama malami ba.
Malam, ita ma wannan shawara take nema, mijinta ne rasu ya barta da 'ya'ya, to wai ta aure ne ko ta kula da 'ya'yan nata?
Ta yi duka biyu, ta yi auren kuma ta kula da 'ya'yanta. Sai ta samu wani wanda za ta aura kuma ta riƙe 'ya'yanta, ko kuma wata ta riƙe mata 'ya'yan in mahaifiyarta tana nan ko makamancin wannan. In ko ya gagara ne ya zama sai guda ɗaya za a yi, ko dai ta yi aure 'ya'yanta su tozarta, ko kuma ta riƙe 'ya'yanta ta haƙura da auren. To wannan sai mu ba ta shawaran ta riƙe 'ya'yanta, ta kula da su har sai sun girma, yanda ko da ta yi aure ba za su cutu ba, sai ta yi auren idan za ta iya haƙuri, ba za ta yi zina ba. Amma in ba za ta iya haƙuri ba, za ta yi zina in ba ta yi aure ba, to nan fa dole ta yi aure. Sai dai mijin kuma yanzu ba dole ta zaɓi irin wanda take so ba, sai ta samu mijin da zai taimake ta ya riƙe mata ‘ya'yanta ko da bai kai ajinta ba, domin a samu maslaha guda biyun duka. Ana taimakon ‘ya'yanta, sannan kuma ita ana taimakonta. Ta haka haka har ‘ya'yanta su zo su girma, Allah subhanahu wata'ala ya tsare musu tarbiyyansu.
Amma ta yi watsi da su, za su cutu a jikinsu, hankalinsu, tarbiyyansu. To ta yi dai aure amma kuma ta bar baya da ƙura. To idan ta samu mijin da zai iya barinta da 'ya'yan, ko da ba wanda ya kai ajinta ba ne, don maslahan rayuwan 'ya'yanta, sai ta lallaɓa ta yi haƙuri ta aure shi, ta yi maneji a haka. Amma in za ta iya haƙuri kuma yadda za ta kula da 'ya'yan sai bayan sun girma kafin ta yi aure ɗin, to wannan kuma babu laifi idan ta yi haka. Na'am.
Wannan malam suka ce wai ya halatta a kai yarinya kafin a yi aurenta wajen koyon kwalliya da gyaran jiki da gyaran gida?
To ai koyon kwalliya da gyaran jiki ya ilimi ne. Ya kamata a ce mahaifiyarta ta iya ta koya mata, ba wai makaranta za a kai ta a koya mata ba. To amma makarantar ya danganta da wace irin mata ne za ta koya mata. Ya zama mata ce wanda aka yarda da tarbiyyanta, wanda za ta koya mata tsakani da Allah. Idan aka kai ta ta koya yanda ake gyaran jiki, yanda ake kwalliya don ta yi wa mijinta, wallahi wannan babu laifi, za ta ƙara matsayi a wajen mijinta. Amma ya zama duk abin da za a yi na kwalliyan kuma na halal ne, babu bilicin a ciki. Nawa akwai kwalliya na canja halittan Allah, wannan musulunci ba zai yarda da shi ba. Shi yasa matan da za ta koya mata ta zama mai addini ne, mai tarbiyya. In ko ba haka ba, ai iyaye mata sun iya, ai sai su koya mata a gida. In ma wani abu ne na ƙarin ilimi, iyayenta su karanta su zo su koya mata, ta ɗabbaka a gidan mijinta. Amma in wani wuri za ta je ko ta kafura ta koya mata, ko wani wuri inda zai rusa mata tarbiyyanta, to a gaskiya wannan bana ba da shawaran wannan, don garin gyaran gira za a je a rasa ido. Tarbiyyan kuma ita ce a gaba, ba kwalliyan ba. Tarbiyya ita ce a gaba, sannan kwalliya ta biyo baya. Na'am.
Malam, wai idan mace mijinta ya sake ta tana jinin haila, sai kuma washe gari ya ce ya maida ta, wai za a irga wannan sakin a matsayin saki?
Za a ƙirga, kuma dole ne mai da itan. In dai sake ta tana al'ada, za a tilasta masa, wajibi ne ma mai da matan, amma kuma sakin yayi. Don Abdullahi bin Umar ya saki matarsa tana al'ada, sai babansa ya je ga manzon sama, manzon sama ya ce ka umurce shi ya mai da ita, wato dole ya mai da ita. Sannan kuma kar ya sake sake ta sai ta tsarki daga wannan al'adan, ta sake wani al'adan ta yi tsarki, in ya ga dama sannan ya sake ta. To sai aka tambaya Abdullahi bin Umar, aka ce a'udda min talaqiha, wata riwaya a husiba min talaqiha, an lissafa daga cikin sakin? Sai ce falima, don me yasa ba za a lissafa ba? A wata riwayan ya ce fa husiban min talaqiha, sai aka lissafa daga cikin sakinta. Saboda haka wannan sakin saki ne, haramun ne mutum ya sake matarsa tana al'ada. Kuma in ya sake ta sakin yayi, sannan kuma wajibinsa ne mai da ita in dai ba saki na uku ba ne. Saboda haka kuma baya halatta ya sake sakinta sai in tana cikin tsarki, kuma son samu tsarkin da bai taɓa ta ba. Na'am.
Malam, wai menene hukunci matar da take naƙuda kuma bata samu dama ta yi sallah ba har ta haifu, ya za ta da wannan sallar?
Idan har jinin naƙudan ya fara zuwa mata, to sallan dama bai wajaba a kanta ba, kuma in daga bayan ta haifu ba za ta rama ma. In ko wani ruwa ne yake zuba ba jinin naƙudan ba, to ya kamata ta yi sallan a haka in dai tana cikin hayyacinta, ko da ruwan na zuba, ko da da nuni da kanta, ko a zaune, ko ta nuna da kanta, ko da idonta ma, ta yi sallah a haka. Salli qa'iman fa illan tastati fa qa'idan fa illan tastati fa ala janbi. Shi mara lafiya duk halin da ya samu kansa zai yi, in za ta yi a tsaye ta yi, in ba ta yi ba ta yi a zaune, in ba ta yi a zaune ba ta yi a kwance, da nuni duk yanda ya kama sai ta yi. In ko ta kiɗime yanda ta kasa yi, to ana bin ta bashin wannan sallan. Bayan ta haifu, idan jinin ta ya ɗauke na haifuwa, to ta lissafa wannan sallan ta rama su. Na'am.
Malam, idan mace tana da hawan jini, idan ta samu ciki tana shiga wani hali, za ta iya dakatar da haihuwa?
To hawan jini ya kala kala ne, wani ɗan ƙaramin hawan jini me yana daka? Yawwa, to an ƙarisa tambayan. Jininta na hawa yana kashe mata ‘ya'ya in ta yi ciki, za ta iya dakatar da haifuwa? Za ta iya, don ya zama wahala kawai take sha, babu fa'ida tunda yana kashe mata ‘ya'ya. Wannan in ta dakatar da haifuwa ba ta yi laifi ba, domin kula da lafiyanta da kuma cewa ‘ya'yan ma dama ba amfani za su yi ba, ba za su zo ba da rai ba, saboda suna mutuwa a cikinta don hawan jininta. Na'am. Eh, wannan ai duka bayan an shawarci likita ne, sai ta je wajen likita ta yi magani ya gagara, duk dai cikin da ta yi an yi magani amma kuma duk da haka ‘ya'yan suna mutuwa, wannan sai ta dakatar. Amma in dai akwai magungunan da likita zai bata ta yi amfani da su, ba za a samu wannan ba, to ta ci gaba da amfani da wannan magani.
Hala, idan ya ce idan ita ce idan wata ta yi mata ƙazafi, ta ce mata ita matar aure ce amma ta ce mata mazinaciya, wai ya halatta ta yanke alaka da ita har abada?
To ai tana buƙatar nasiha ne, don sabon Allah ne abin da ta yi, ƙazafi sabon Allah ne, kuma haddinsa a musulunci bulala 80. So haƙƙi ne naki, in kina so za a yi kai alƙali a yi masa bulala 80 ko ki yafe. So idan kin fahimci za ta iya gyaruwa, ta nemi ki yafe mata, kika mata nasiha ko wata ta mata ta tuba, ta yi nadama akan abin da ta yi, to ni ina ganin ki ci gaba da mu'amala da ita, matuƙar mace ce ta gari. In ko bata yi nadama ba ta ci gaba da gaya miki haka, to wannan kan ki yanke hudda da ita, don ba mai mace ce ta gari ba, kuma ma ba za ku zauna lafiya ba. Domin wannan kalma cewa wacce tana zina ko ƴar zina ne, kin ga babban kalma ne, shi yasa aka ce a masa haddi bulala 80. So da haka sai ki ƙaurace mata, amma in kun haɗu a wani wuri za ku yi sallama. Don abin da aka haramta shine a wuce kwana 3 ko sallama baya haɗa ku. Shine abin da hadisin yake nufi, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yahjur, abannan man kan la yahillu li rajulin yu'minu billahi wal yawmil akhir an yuhajjira akahu fawqa thalathin fayaltaqiyani fayu'ridu hadha wa yu'ridu hadha wa khayruhum alladhi yabda'u bis salam. Ba halatta ga mutum da ya imani da Allah da ranar lahira ya kaurace wa dan uwansa sama da kwana 3. Su dinga haɗuwa ba sa magana, wannan ya kau da kai, wannan ya kau da kai. Mafi alkhairin su wanda ya fara yi wa dan uwansa sallama. To sallama yana fidda su daga wannan. Za ki iya kwana 3 ki share ta, daga baya kuma sallama ya dinga haɗa ku kawai, ba mu'amala ba. Matukar ba ta tuba ba, ta ci gaba da gaya miki wannan kalman cewa ke mazinaciya ce ko makamancin wannan. Amma in ta tuba ta ce ki yafe mata ba za ta sake ba, to yin afuwa din shi yafi alkhairi, kuma izza zai ƙara miki ki ci gaba da mu'amala da ita, mace ce ta gari. Na'am.
Karamakallahu, mafi yawancin masu takaddun nan sun maka addu'a da fatan alkhairi da kuma fatan Allah ya mai da ka gida lafiya. Sauran wanda ba su ji dabbobi su sai su yi haƙuri a lokaci da ya.